Mutum ya zama mai tunani. A kasuwancinka kana da tunani, waɗanne abubuwa za ka yi kasuwanci ya bunƙasa? A aikinka na gona ka zama mai tunani, kada mu yi ta maimaita abu ɗaya, wani tsari za mu kawo nomanmu ya bunƙasa? Mafhum? A sana'ar ka ta hannu ka zama mai tunani, a shugabancin ka zama mai tunani. Duk abin da kake, ka rika tunanin future, ba yanzu ba. Yaya za a yi mu ƙara improving abubuwan da muke yi, ko na lahira ne ko na duniya ne? Allah bai halicci dan adam ya zauna ba tunani ba. Sanda ya ba mu tunanin da hankali tukunna, sai ya dora nauyin shari'a a kanmu. Dabbobi da ba su da hankali, Allah bai dora shari'a a kansu ba. Wannan azumin da muke, babu shi akan tunkiya ko dila, ba a wajabta masa yin azumi ba. Saboda mai? Dan ba su da hankalin da muke da shi da tunani. Babban abin da ke kwaran mu yau a Northern Najeriya, musamman matasanmu, wallahi tunani ya yi karanci. Babu what we call critical thinking. Ana rayuwa ne kara zube, babu tsari, babu sanin ya kamata, babu tunanin yaya gaba za ta kasance. Kawai mun zauna ne babu zurfin tunani, haka ake rayuwa. Yana da kyau kowa a cikinmu ya yi developing critical thinking nasa. Ko me kake, yaya gaba za ta kasance? Kana karatun boko, in baka samu aiki ba, wace sana'a za ka yi ka yi rayuwa? Kana boko, wanda lokaci za ka yi creating ka yi haddan Qur'ani? Kana sana'a, sana'an nan ta gagara, haka za a zauna ko za a canja wani tsari? Rayuwa tana buƙatan tunani, ba a yadda muke rayuwa a yanzu ba. Shi yasa in kana son developing critical thinking, irin wanda wannan aya ke karantar da mu akan maslahar ka ta rayuwa, matakai yake da shi kaman guda shida. Briefly, akwai unreflective thinking. Mafiya yawan matasa, ba duka ba, a wannan matakin suke. Shine ana rayuwa ana tunanin ba a tunani, shi tunanin ma an manta da shi. Unreflective thinking mataki na farko shine ka zauna a rayuwarka ba ka da any tunani. Duk abin da ya zo kawai, yadda duniya ta kada haka kake binta. In labari ka karanta, ba ka iya tantance gaskiya ne ko ƙarya ne. Shin wanda ya faɗi labarin nan yana da ya cika sharuɗan adalci da shari'a ta ce ake karɓar labarinsa, ko ba a karɓar labarinsa? Duk wannan fa sai kana da shi. Unreflective thinking shine duk labarin da ya zo ba ka kallon sa a nitse. Kai, wannan abin akwai son rai, ta za a hankali ya kama shi? Sai zama duk abin da ranka yake son aka faɗa, ba ka bincikan tushen labari, ya inganta ko bai inganta ba. Wannan shine unreflective thinking. Yanzu gashi mun shiga duniyar artificial intelligence. Abun da bai faru bai ana sa shi ya faru. A ɗauki hoton mutum bai sani ba, a cire kayansa tsirara, a hada da mace tsirara, a ce suna mu'amalar banza. In ba ka da tunani, kana gani saboda mutumin kana gaba da sai ka je ka watsa. Mai yiwa limamin ƙauyenku ne, mai yiwa babban ɗan kasuwa ne, ba ruwansa da kai, amma saboda hassada. Shine unreflective thinking. Wannan yau ya kware mu. Duk ƙirƙiran ƙarya da kai ba ta da tushe, in ka watsa ta arewa, masu yadda suna da yawa. Sai ran da aka zo aka kwankwashi kare, sai ce ashe fa abin haka ne. To duk al'ummar da ke da wannan mindset din, wallahi ba ta nasara sai ta gyara shi. Shine duk abin da ya zo baka tunani a kansa. Shi yasa ake ta ɗiban mu a kacaniya. Duk abin da ya shigo na yayi, ɗiban mutane yake yi, duk abu na kacaniya. Na biyu shine the challenge thinking. Shine in mutum ya dan fara improving, sai ya kai matakin da in aka ce kazan nan ba gaskiya ba, sai ce okay, haka ne fa, akwai bakashin gaskiya. In kana da hankali, duk abin da aka faɗa baka yadda sai an kawo dalili mai ƙarfi da babu kokwanto a cikinsa. Duk maganar da aka faɗa, in babu dalili, ka yadda ita. To the challenge thinking shine mataki na biyu, wanda za ka duba abu, in aka faɗa ka ce ƙarya ne, sai ka ce ai haka ne fa, akwai ilimin dan ba a bada dalili ba. To shine ka yi improving akan mataki na farko, ka je na biyu. Na uku akwai abin da ake cewa the beginning thinking. Shine ka fara zaton ce fa ya dace ka duk abin da za ka yi, ka yi tunani, kada a kai ka a baro ka a duk abin da ake yi. Don kana iya cutar da wani mutum da harshe, dalilin cutar da shi Allah ya kai ka wuta gobe kiyama. Duk fa abin da muke faɗa ko muke ɗorarwa, ko babu muka faɗa ba, ko sharing abu kai a social media, kawai sharri ne, gobe kiyama baka kubuta ba, saboda ka taimaka wajen watsa alfasha. A wurin Allah kai mai laifi ne. To the beginning thinking shine ka tuna, ka fara tunanin fa ya dace in zan yi abu na yi tunani, amma ba ka da wani methodology ko tsarin tunanin. Sai na hudu, the practicing thinking. Shine ka fara practicing tunani, ka ware akalla minti 15 kullum a rayuwarka, ka rika reviewing wunin ka gabanin ka yi bacci. Da Allah, a wunin yau me na yi? Idan na mutu, me zai kai ni aljanna?
In na mutu, me zai kai ni wuta? A wannan wunin da ya wuce, da Allah, mene da zai taimake ni a rayuwar duniya? Mene da zai sa gobe na za ta fi kyau yau dina kyau? Shine the practicing thinking. Muna fahimta ko? Wannan yana da muhimmanci, ka riƙa practicing tunani a kasuwarka. Ka zauna ka tunani, don Allah, me da me ya dace na yi don kasuwa ta ta bunƙasa, bayan gaskiya da riƙon amana a kasuwanci? Me za ka yi? Waɗanne sabbin product kake kawowa? Wani tsari zan bi kwastomomi su yadda da ni? Ya dace in rage farashi. Abinda ake cin ribar ₦100, barin haƙura ribar ₦60 ko 70 don ya zama an san nawa iya da rahusa. Ko me kake, ka zama mai tunani. Muna fahimta ko? Sai gaba na biyar shine matakin da kai building tunaninka, ka kai matakin da cewa yanzu kai mutum ne mai tunani, kai restructuring tunani kake, komai naka da tsari kake. Duk abin da aka fada sai kai interrogating ɗinsa. Duk abin da aka faɗa na sharri, ko akan makiyinka ne, kar ka ɗorar, tsaya ka taba ka ce, "Kai, wannan maganar babu gaskiya. Ta za a faɗi magana babu dalili na yadda?" Gaba na ƙarshe shine wanda ya riga ya gama building kansa a tunani. Su ne alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Cewa Allah bai halicce su dan wasa ba.